Mai tambaya ta farko ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da wadata. Amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce tambaya ta ta farko shine, malam, mutum ya halatta ya yi karatun Alƙur'ani a yayin da liman yake khutba? Bai halatta ba. Lokacin da ake huɗuba, kasa kunne ake a saurari liman, kuma juyowa ake a kalle shi. Da a ce kana gaban liman amma liman yana huɗuba, to ba gabas za ka kalla ba, juyowa za ka kai me ka kalli liman. Liman ake kasawa kunne kuma ake zirawa ido idan ana huɗuba don a saurare shi. Da haka a wannan lokaci babu zancen kai wani zikiri, babu zancen kai wani karatun Alƙur'ani. Abinda kawai za ka yi shine in an kira sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin huɗuba, za ka yi masa salati. Amma in ba haka ba, to banda wannan ba wani abu kuma da za ka yi. Ya ce tambaya ta ta bi, malam, shin dan Allah menene hukuncin yi wa 'ya'ya mata kaciya addini? Shin ya zo addini ko kuma al'ada ne? Addini ne. Asalin kaciyar mata al'ada ce, tun kan a haifi annaba ana yi. Amma da manzo Allah ya zo kuma sai ya recognizing ɗin abin, sai ya tabbatar, ya kirawo masu kaciyar ya ce ga yadda za ku rinƙa yi, ga yadda za ku rinƙa yi. Hadisi ya tabbata, hadisin Ummu Atiya, annabi ya je Madina ya tadda wata mata ta ne wa mata kaciya, sai ce a kira ta. Da ta zo sai ce mata, to ki rinƙa kaza, ki rinƙa kaza, ki rinƙa kaza, wajen yankan kakki zurfafa, domin kaciyar tana sanya wa mata daraja, sannan tana tsare musu addininsu. Ina fata an gane. Zaka addini ne kaciyar 'ya'ya mata, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da ita. To amma wadda ba addinin ya kawo ba, ta gargajiyar, to wannan musulunci bai yarda da ita ba, domin a cikinta akwai zalunci. Za ku ga kafin musulunci ya yarda da kaciyar mata sai da ya sa mata mai ka'idoji, domin sai da annabi ya ce la tanhiki fa inna zalika ahza lil ba'li aw kama qala alaihi salam. Yace karki wuce gona da iri wajen yankar inda ake yanka, wannan yana sa miji ya so matarsa, to sannan kuma yana gyara wa ita matar ɗabi'a da kuma gyara mata lafiyarta. To amma akwai kaciyoyin da in ka je ƙasashen Laraba za ka ji labaransu suna faɗa, suna ana yi, suna cutar da mata. Waɗannan ba na musuluncin ba ne. Yanzu idan ka je ƙasar Misra ko ka je ƙasar Sudan, akwai kaciyar da suke kira da suna khitanul fir'auni. Tun zamanin Fir'auna yasa ake wa mata irin wannan kaciyar. Wannan zalunci ce. Hikimar haka, yana yi wa Banu Isra'ilawa ne don ya hana matansu haihuwa, kuma in sun tashi haihuwar dole sai sun buƙaci taimako na ma'aikacin jiya, sai an kai su asibiti, domin kaciyar yadda ake yin ta ana yankar jikin mace da kyau. To ita kaciyar ka'idar in aka yanki sama da buƙata, to a madadin ta zama amfani cutarwa take zama. Sannan bayan an yanka sai kuma a zo a yi sajari, sai a ɗinke wajen gaba ɗaya. To za ka samu idan mace ta balaga, jinin al'adarta na wata-wata, saboda wannan ɗinkewar da aka yi baya fita gaba ɗaya, to sai rinka bar mata cuta a jiki. Sannan idan ta yi aure, kan mijinta ya iya saduwa da ita, dole sai an je an mata operation, an sake buɗe wajen don rufe shi suke gaba ɗaya. Shi Fir'auna ya sa ne a rinka wannan saboda duk mace in ta yi ciki za ta haihu, to sai an kai ta asibiti ko sai ma'aikatan jinyarsa sun zo. To su kuma ma'aikatan jinyar da sun zo za su ga wa aka haifa. In ɗa namiji ne sai su kai masa rahoto, domin yana targeting ɗin kashe 'ya'ya maza a lokacin. To shine hikimarsa. To mutanen Misra sun gaji wannan tsohuwar kaciyar ta Fir'auna, mutanen Sudan ma sun gaje ta. To su ne zaka ji malamansu suna yaƙar irin wannan kaciyar. Akwai mutanen da har yanzu su ne wa 'ya'yansu irin wannan, sai ka ga yarinya 'yar ƙarama da ƙatoton ciki. To bincikensu na lafiya ya gano wannan cikin da matansu suke yi ba na lafiya ba ne, wannan kaciyar take haifar da shi, saboda jinin al'adarsu na wata-wata an toshe masa ƙofa, baya fita gaba ɗaya. To sai ya zama yana zama cuta, sai ya rinka kumbura su. To da ka irin wancan khitanul fir'auni da duk abin da zaka gani na bincike, in ka shiga website ka sa kalmar kaciya alkhitan, ka sa ta da haka a larabci, za su fito maka da bincike da yawa na malamai. Kaciya iri kaza da iri kaza ga tarihinta, kaciya iri kaza da iri kaza ga tarihinta, ga ta musulunci, ga wacce ba ta musulunci ba. To galibi likitocinmu wanda ba su san addini ba, kawai ilimin likitanci suka sani, su ne suke condemning ɗin kaciya duka.
Amma duk likitan da yake da ilimin addini kuma ga na likitanci, to ya san me addini yake nufi in ya ce kaciya, sannan kuma wace kaciya ce take cutarwa. Shi addini baya zuwa da cutarwa, sai dai ya zo da me? Amfani. Duk abin da addini zai ce a yi, za ka ga amfani ne, za ka ga amfani ne. Yanzu ko kun san akwai mata da yawa kafurai wanda ba musulmai ba a Ingila, amma suna tsarki? Suka ce saboda sun gano wannan tsarkin da musulmi suke yi ba ƙaramin amfani ne ke gare shi ba. To kaga kafuri ma zai zo ya gaya maka cewa abu kaza da musulmi suke yi kaza ne, abu kaza da musulmi suke yi mun gano kaza ne, abu kaza da musulmi suke yi mun gano kaza ne. Akwai wani profesa a Bayero da ya taɓa gaya min wani abu, ya ce shi ya sha gwadawa a jikinsa, ya ce kaga yawancin ciwon kai, ya ce shi yana ciwon kai baya shan magani, kawai abin da yake sallah yake, sai ya samu ƙasa, tantagaryar ƙasa inda ba komai, ba siminti ba, ba kafet ba, ya ce wallahi in yayi sujjada doguwa ciwon kan ya tafi. To akwai abubuwa da yawa wanda masana in suka bincike suka ba a hankali za su gano waɗansu abubuwan ƙwaƙwalwarmu da bincikenmu ba zai kai gare shi ba, amma dai ka sani duk abin da Allah ya ce ka yi, to a ciki akwai amfani. Duk abin da Allah ya ce ka bari, to a cikinsa akwai cuta. Yanzu ka kalli abinci kansa, naman alade da kaza da kaza. Wasu na ganin ya zai a hana alade, gashi nama akwai kitse, akwai wajiya. Shi kuma ɗan adam yana son kitse, yana son wajiya. To amma su da kansu suka gano illolin da ke cikin naman alade suna da yawa. Banda illa ta lafiya, illa kaɗai ta ɗabi'a da halayya. Me yasa musulmi yake kishin matarsa? Suka ce saboda baya cin alade. Me yasa arne baya kishin matarsa? Saboda cin alade. Suka ce yana ɗebe kishi. Yanzu in banda arne, ka zo ka samu matarka da wani a gida, wai ko sallama ba za ka yi musu ba, kar kai disturbing don su, kawai sai ka ɗan bata waje ta gama, ga gama hukacin banza. Na ni zancen in ba alade kake ci ba, ya za ka yi wannan abin nan matarka? To amma kai in musulmi ne lafiyayye mai kyakkyawan ɗabi'a, ba wai zancen fa wani ƙaton banza ba, ƙaninta da suka fito ciki ɗaya, in ka ga shaƙuwar ta fi yawa sai ka yi me? Sai ka ji ba daɗi. Sai dai kawai in ka san addini ya yi ma turke shi wannan ba ka da matsala da shi, to sai ka tsaya inda aka tsayar da kai. Wannan shine asalin ɗabi'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gidan sa ya tadda Nana Aisha da wani suna hira. Sai annabi ya ce, Aisha, wannan waye? Tace dan uwana ne na shayarwa. Saboda akwai shayarwa a ƙasashen Larabawa, addini ya tabbatar da ita. Su matan Larabawa ba su fiye shayar da 'ya'yansu nono da kansu ba, sukan ɗauki yaro sai su kai shi wajen mai shayarwa. Wannan shayarwar tana da amfani ga ita uwar, tana da amfani ga shi yaron. Galibin masu shayarwar a ƙauye suke. To idan aka kai yaro ƙauye ya tashi a ƙauye, ya fi samun exposure, ya fi samun gogayya ta rayuwa. Duk wanda ya rayuwar birni, rayuwar falo, rayuwar Indomi da kabin biskit, ba za ka haɗa shi da wanda ya rayuwar ɗinya da kanya da magarya ba, ba ɗaya ba ne ba. Wallahi lafiyarsu ba ɗaya ba ce, gogewarsu ba ɗaya. Ballantana su Larabawa suna da wani abu da suke alfahari da shi a wannan lokacin, shine tsayuwar harshe. Yaro ya zama yana da fasahar baki, domin su a wajensu ka manta yaren iyayenka ko a layance maka a yaren iyayenka ba ƙaramar asara ba ce. To da haka sukan kai 'ya'yansu ƙauye don su koyo yare, su koyo magana, su koyo abubuwa na gogayyar rayuwa. To kaga wannan amfani ne ga su 'ya'yan. Galibi wannan yana da tasiri a gaba. Mafi yawancin a rayuwa wanda ya fi shan wuya yana yaro, to ya fi samun ɗaukaka in ya girma. To sukan yi wa 'ya'yansu wannan. To sannan kuma wannan yana ƙara wa ita uwar dogon zangon ba ta ragwaggwaɓe ba. Shi yasa ba za ka ji a tarihin Larabawa cikon mama ba, rigar nono mai koko ko ciko ba su da wannan matsalar. Kuma ba za ka ji ana ta cewa maganin da zai taso musu da mama ba, hasali ma ba su da wannan, saboda asali yaron da bai tsotse ta ba, to wannan ya sa za ta daɗe, ba ta ake ba za ta tsufa ba, amma sai ta daɗe. Sai ka ga mace ta yi haihuwa biyar, 10, amma kamar budurwa. To da haka sai suke yi irin wannan. To a ka'ida ta musulunci, duk mutumin da aka shayar da ku waje ɗaya ya zama kamar ɗan uwanka ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya. Ko da ba dangin iya ba na baba, kawai kawo ka aka yi shayarwa, shi ma aka kawo shi, sai aka yi sa'a mace ɗaya ta karɓe ku, ko biyun duk ta shayar da ku, to yanzu kun zama ƴan uwan juna.
Da haka yadda ɗan uwanka na jiki yake a gare ka, haka shi ma wancan yake a gare ka, ɗan uwanka na shayarwa ta fuskar haramcin aure, banda maganar gado. To shine irin wannan, idan mace da namiji an shayar da su a waje ɗaya, to namijin zai zame mata kamar wanta in ya girme ta, ko kamar ƙaninta ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya. Za ta iya zama a gabansa babu hijabi, kamar yadda za ta zauna a gaban yayanta ko ƙaninta uwa ɗaya uba ɗaya. To irin wannan ne ya kawo na Aisha ziyara, annabi bai san shi ba. Da haka da manzo Allah ya shiga gida ya gan shi, ya ga suna hira da Aisha da sakewa, sai yake tambayar Aisha, wannan kuma wane ne? Sai ta ce ai dan uwana ne na shayarwa. To amma saboda kishi irin na maza, shi ya zo da ka'idar fa da dokar, amma sai ce ya Aisha, ku rinka fa duba su waye ƴan uwanku, sai ya wuce. Bai ce kai tashi ka fita ba, amma ku rinka fa duba su waye ƴan uwanku. Kamar kai ne yanzu baka san shi ba, har kai neman auren, har aka yi auren, kawai sai ka zo wata rana ka tarar da ƙato a falon gidanka an kawo masa abinci ya miƙe kafa, waye wannan? Ai cousin ɗina ne. Ai kaga ta ina? Ai ka yi dogon bincike. To wannan duk yana daga cikin amfanin da addinin musulunci ya zo mana da shi. Hatta abincin da zai cutar da lafiyarmu ta fuskar lafiyar ko ya canja ɗabi'armu, a madadin mu zama cikakkun mutane mu zama muna da wata ɗabi'a irin ta dabbobi, har irin wannan sai da Allah ya tsatsame mana su. Banda cin kaza, ba daɗin kawai zaka kalla ba na ɗanɗano, a'a, me amfanin, me rashin amfanin, me zai haifar maka na cutarwa. To wannan kenan. Da haka kaciya akwai ta musulunci, akwai wacce take ba ta musulunci ba. Sannan ce malam, ita kaciyar mata wajibi ce? Kuma matan da ba a yi musu ba a yanzu za a iya kaciya? Ai har ta maza ba wajibi ba ce, har ta mazan ba wajibi ba ce, ballantana ta mata. Ba wani malami da ya ce maka kaciya ta maza ma wajibi ce, sunna ce mai ƙarfi, amma ba wajibi ba ce. Har yanzu ko kun san akwai mutanen da suke rayuwa ba kaciya a duniya? Har yanzu akwai mutanen da suna rayuwa ba kasa kaciya. Ai asali kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya ma Yahuda ne kadai suke kaciya. Su kuma Yahudawa sun gaje ta ne daga Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim sai da ya shekara 80, a wani ƙaulin shekara 120, sannan Allah ya ce wa kansa da kansa kaciya. Suka ce ya je wa kansa kaciya da gatari ya datse. Shine Allah ya yabe shi, wa Ibrahim allazi waffa wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Sa'id ibn al-Musayyib, kamar yadda Imamu Malik ya kawo cikin Muwatta, ya ce abubuwan da Allah ya masa jarrabawar ya cika, daga ciki akwai kaciya, da girman sa aka sayi wa kansa kaciya. To daga nan ne ƴaƴansa suka gaji kaciya daga wajensa, Yahudawa jikokinsa ne suka gaji kaciya daga wajensa. Amma a wannan lokacin a duniya banda su ba mai kaciya. Sai daga baya da Yahudawa suka fara shiga Larabawa, sai Larabawa suka fara kwaikwaya daga wajensu. Shi yasa lokacin da Annabi ya tura wasiƙa ga manyan sarakunan duniya bayan ya bayyana cewa su yadda su zo su a karɓi addinin musulunci, da wasiƙar ta je Rum, Sarki Hirakal sai ya ce a duba mana su wane, domin adres ɗin kaciyar a wasiƙar shine minal malikil khitani, daga al'ummar da take kaciya ko daga masarautar masu kaciya. To sai sarki na Rum a wannan lokacin sai ya ce da fadawansa, ya ce su waye suke kaciya yanzu a duniya? Sai aka ce Yahuda ne kaɗai suke kaciya. Sai ce to amma kuma wannan mutumin ba Yahude ba ne. Sai ce to yadda za ku yi, ku je kasuwa ku yi wa 'yan ƙauye tara-tara, duk wani bako da ya zo kasuwanci a ja shi ɗaki a tuɓe masa wando mu gani. To da haka aka yi tara-tara fa har aka samu Larabawa masu kaciya, aka ce to ku taho da su, su ne. An gano wasiƙar daga garinku take, domin shi wanda ya turo wasiƙar ya ce daga lardin masu kaciya. To shine daga nan aka samo Abu Sufyanu ya zo a matsayin shugaban 'yan kasuwar Makka, sun zo cin kasuwa, sun zo su yi oda. To shine aka zo da su ake ta musu tambayoyi. To da haka dai kaciyar har maza ma ba dole bace, ballantana ta mata. Sai dai ita kaciya ga ɗa namiji ga 'ya mace tana taimaka masa ne wajen samun tsarki. Ita wannan fatar da take al'auran maza da mata, in baka cire ta ba to wajen ba zai taɓa rabuwa da danshin najasa ba, ba zai taɓa rabuwa da danshin najasa ba. To matuƙar zai rinƙa riƙe danshin najasa, to za a rinƙa samun Cuta a wajen, infection da ake faɗa da yaren likitoci. Kullum al'aurarka ba za ta zauna lafiya ba, jikinka ba zai zauna lafiya ba. Najasar da ta kamata ta fice gaba ɗaya daga jikinka, to zai zama ba za ta rinka fita ba. Wata hikima ta Allah, najasa in tana cikin jikinmu ba cuta ba ce, amma in ta fito fa ta zama cuta. Yanzu kaga kashinka yana cikinka ba cuta ba ce, amma da ya fito ya zama cuta. Yanzu da za ka ɗauki kashinka kai loma ɗaya, to kuma an sha bamba, sai an samu matsala. To haka fitsarinka yana cikinka, Allah ya tsare maka shi, amma yana fitowa ya zama cuta. To matuƙar baka rabu da shi ba kuma in ya fito ɗin nan, to kuma sai ya illata ka. To da haka ita kaciyar tana sa wajen ne ya samu shan iska, ƙofar ta fito a fili ta rinka samun iska, abin da yake fitowa daga jikin mutum kuma ya rinka ficewa ga baki ɗaya. To cewa za a yi, malamai suka ce eh, duk wanda ya ga dama ya kaciya a kowane lokaci zai. Ita kaciya ba ta da lokaci. Shi yasa zaka ga wasu su yi ta da girma, wasu kuma su yi ta suna yara. Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, ya ce annabi an masa kaciya ne a ranar 7 da haihuwarsa. Duk wani magana da take cewa wai an haife shi da kaciya ƙarya ce. Ba wani dalilin da ya nuna an haifi annabi da kaciya. Kuma haihuwar mutum da kaciya ba wata daraja ba ce. Yanzu ku je ku tambayi likitoci, 'ya'yan kiristoci ma ana haifa su da kaciya. Da haka haihuwar mutum da kaciya, in ka kayo annabi ƙarya cewa an haife shi da kaciya ne wai dan ka girmama shi, to wannan ba daraja ba ce. Domin inda daraja ce, Allah ba zai ba da ita gawa arna ba. Domin duk abin da daraja ce, to Allah sai ya wari masoyansa ya ba su, baya ba wa makiya, musamman annabi. Duk abin da daraja ce Allah ya zaɓi annabi ya ba shi shi, to baya ba kuma magauta wannan abin. To ballantana ma ƙarya ne, maganganu na sahabbansa sun nuna ba haka ba ne. Abdullahi ɗan Abbas yana faɗar abubuwan da aka yi wa annabi bayan an haife shi, ya ce kaciya da abincin walimar suna duk kakansa Abdulmuttalib ne ya yi masa ranar 7 da haihuwarsa. Da haka manzo Allah ba haife shi da kaciya ba. To kaga wannan ya nuna ana iya wa yaro kaciya da me? Da yarinta, tun a dama suna haka. Sannan kuma ana iya barin sai ya girma ya yi wa kansa ko a yi masa. Sai dai ka'ida, idan ka girma za a yi maka, to anan ne malamai suke da tataɓar za a kai. Idan girman har ya kai munzalin balaga, to kaga yanzu kai alƙalami ya hau kanka, ba za ka je ka buɗe al'aurarka wani ya gani ba. Sai malamai suke abin da ake kira da suna muwazana. Shin ƙarfin kaciyar da wajabcinta ya kai ka buɗe tsaraicinka a gani dan ai maka ita? Suka ce bai kai ba. In dai mutum ya balaga ba a yi masa kaciya ba, to ba wani ne zai ma ba, sai dai wa kansa. Suka ce domin Annabi Ibrahim a zamaninsu ai ba masu kaciyar ba ne, za a iya samun wanda zai masa, amma da yake ya girma ya kai manzalin balaga, shi baligi a ga al'aurarsa ko ya ga ta wani, to fa abin yana da ƙa'idoji da sharuɗa masu ƙarfi, sai ya kai babin larura. Kaga mace in za ta haihu, haihuwa larura ce mai ƙarfi, da haka a nan ana iya ganin tsaraicinta don a kula da ita, a ceci rayuwarta, a ceci ta ɗan nata. Amma kaciya ƙarfinta bai kai haka ba a musulunci, domin za ka iya rayuwa babu ita, ba dole ba ce. Amma in kana so ka yi don ka sake samun kamala ta musulunci, kamala ta ɗa namiji, to sai ka je ka yi wa kanka kawai. Sai ka samu wanzamai ko likitoci su baka measurement, ina ake yanka, ina za ka yanka. In ka yanka su biyo da allura, in allura ake yi, shi kenan sai a wuce waje. To sannan wanne ya fi, a yi ta da girma ko a yi ta da yarinta? A yi ta da yarinta ya fi. Tun da annabi a yarinta aka yi masa, to wannan ya nuna ita tafi ta yarintar. Kuma mu mun ganta, yara na duk maza rana haihuwarsu rana ake musu kaciya. Da aka sa'anninsu in suka ce za a yi musu kaciya, sai zo suna tambaya ta, abba menene kaciya? Su ba su ma santa ba. Kuma a lafiyance zaka ga yaro in kai masa kaciya yana jariri, sati ɗaya ya warke, saboda jikinsa a wannan lokacin da saurin warkewa yake. Amma ba a yi wasa ba, ya ɗan girman nan ya fara ƙirini, ya kai masa nan zai je ya famo ta can ya bugo ta. Kuma kai kanka financially sai ka yi kajin kaciya. Amma ka haɗa ka rabke masa da ragon suna, kaga shikenan an tafi bai ɗaya. Mai takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam Allah ya ƙara lafiya, amin. Ya ce shin malam ya halatta mutum ya ɗora hotonsa a social media ya ce wai in kana son annabi sallallahu alaihi wa sallama to ka rubuta sallallahu alaihi wa sallama? Shin malam wannan soyayya ce ga annabi kenan?
A'a, wannan wasa ne, wannan ba soyayya bace ba, wannan ba soyayya bace ba. Abin da aka ce shine in ka kira sunan Annabi, in aka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai masa salati. To amma abin da muka sani, kiran sunan Annabi ba a yin sa a waje na wargi. Abu ne mai kima, mai daraja. Allah ya ce: "La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da." Kar ku sa kiran sunan ma'aiki tsakaninku kamar yadda kuke kiran sunayen junanku. Kai tsaye kawai ka kira suna, ba a yin haka. Ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, sai da aka hana sa alkunyarsa kwata-kwata. Manzo Allah ya ce: "Ku rinka sa sunana, amma kar ku rinka yin alkunyata, Abdallah da sauransu." Amma ba za a ce da kai lokacin Annabi yana da rai Abul Qasim ba, saboda Yahudawa sai suka koma suna wasa da Annabi. Idan Annabi ya shigo kasuwa, sai ba Yahuda ya daga baki sai ya kiran sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Annabi ya juyo sai ce: "Ba da kai nake mara kyau." Kaddara sai ka kira sunan Annabi ko ka ce a sa sallallahu alaihi wasallam, sai wani kafiri ya yi zagi ko wani ya faɗi bakar magana, to farkon mai laifi kai ne, domin ka zama ɗan kuka, kai ka jawo wannan. In larura ce ta yi larura, wani hadisi za ka kawo, a'a, wani malami ne yake karatu, sunan ya zama sharaɗi daga cikin sharuɗan ƙauna. Manzo Allah bai ce ba wanda bai ce sallallahu alaihi wasallam baya ƙaunarsa, a'a, bai ce ba, amma dai ya ce idan an kira sunan.